بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى، ولا يغنيه شكر من شكر ولا تفطره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. ثم تركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, barkanmu da safiyar Asabar 24 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, 15 ga watan April meladiya 2023. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu kai mana maganinsa. Jiya mun kwana aya ta 153 a wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wallazina amilu sayyi'ati thumma tabu min ba'diha, waɗannan da suka aikata munanan ayyuka sannan suka tuba bayan aikata wannan munanan ayyukan, wa amanu, kuma suka yi imani, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Lalle Ubangijinka bayan aikata wannan zunubai da suka yi mai yawan gafara ne, mai jin kai. Za mu tashi aya ta 154: walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
A can baya a aya ta 150 Allah ya gaya mana Annabi Musa ya dawo daga miƙati ganawa da Allah a cikin fushi da ainihin mutuwar jiki, watan jikinsa ya sanyi saboda abin da ya tara Banu Isra'ila suna yi na bautar ɗan maraƙi. Walamma raja'a Musa watan ila qaumihi ghadab, watan lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa, gadbana asifa, yana cikin ainihin tsananin fushi da ainihin watan jikinsa ya sanyi na irin abin da ya gani. Qala bi isma khalaftum min ba'di, ya ce tir da abin da kuka maye man bayana bayan tafiyata. A ajiltum amra rabbikum, yanzu kun gaggauta a watan umarnin Ubangijinku ne. Wa alqal alwaha, shine ash-shahid, sai ya jefar da waɗannan alluna na Attaura. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, sai kamo kan dan uwansa yana jawo shi zuwa gare shi. Dan uwan ya ce, qala ibn umma, dan uwan nasa ya ce, yabna, ya ce ya kai dan uwana, innal qauma stad'afuni, su mutanen Banu Isra'ila sun raunana, sun raina ni, sun maida ni ba kowa ba. Wa kadu yaqtuluna ni, sun kusa ma su kashe ni saboda na hana su bautar dan maraki. Fala tushmit bi al a'da'a, kada ka kunyata ni gaban makiya. Wala taj'alni ma alqawmi adh-dhalimin, kar kuma ka sanya cikin mutane azzalumai. To bayan da aka hukunta shi Musa Samiri, aka kuma hukunta waɗanda suka yi bautar ɗan maraƙi, shine Allah ta'ala yake ba mu labari. To ya labarin allunan Attaura da Annabi Musa ya jefar da su? Ya ce wallan ma sakata an Musa gadabu, lokacin da fushi ya sauka daga zuciyar Annabi Musa, akhadha alwaha, sai Annabi Musa ya ɗauko waɗannan allunan da ya jefar, yanzu sai ya tattaro su, kuma yanzu za a je a karanta wa Banu Isra'ila Hukunce-hukuncen da ke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa fi nuskhatiha, a cikin rubutunta ita a tauran kenan, abinda Allah ya rubuta. Naskha ana nufin rubutu. Hudan, akwai shari'a, wa rahmatun, kuma rahama ne, lilladheena hum li rabbihim yarhabun, ga waɗannan suke tsoron ubangijinsu. Lalle hukunce hukuncen da ke cikin attaura ɗin nan rahama ne kuma shari'a ne ga waɗannan da suke tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. To ya karanta musu wannan alluna hukunce hukunce. To sai aka jinkirta da respon nasu kuma sai nan gaba, domin bayan karanta musu ka ce sami'na wa asaina, mun ji amma ga Allah wallahi ba za mu yi ba, wannan abu yayi yawa. Ya za a ce kaza da kaza da kaza? Ya za a ce don mutum fitsari ya taɓa sai ya goge jikinsa? Ya za a ce in ya taɓa taɓa sai ya yanke? Ya za a ce in ka yi laifi sai dai a kashe ka? Ka gaya wa Allah ba za mu yi ba. Shi yasa su sahabbai Allah ya datar da mu, sai suka ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun karɓa, sai aka ɗauke mana wannan hukunci. To shine yanzu aya ta gaba za ta ba mu labarin dattijan Banu Isra'il, cewar tunda yanzu an kashe su waɗanda suka yi bautar ɗan maraƙi, sannan Allah kuma ya tayar da su. To bayan da suka tayar, sai suka ce ma Annabi Musa da Allah suna roƙon duk sanda zai je ganawa da Allah ya zaɓi waɗansu dattijai daga cikinsu domin a je a yi godiya ga Allah na raya musu ɗan uwansu suka yi. Kaga wannan abu ne mai kyau. An kashe ‘yan uwanku, an sa kun kashe ‘yan uwanku, kun fiffille masu kai sun mutu, amma Allah ya mayar da su intact yadda suke, kun zo kuna rayuwa tare da su. To suna roƙon Annabi Musa in zai je miƙati ya zaɓi mutane don su je su yi godiya ga Allah ta'ala akan rayar da ‘yan uwansu. Sai kuwa Annabi Musa ya zaɓi mutane 70. Shine Allah ta'ala ya ce واختار Musa qaumahu.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم، قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
To واختار Musa qaumahu, sai Annabi Musa ya zaɓa daga cikin mutanen 70 rajulan, mutane guda 70. Ku ɗauka kamar abin gafim nan, Annabi Musa ya zaɓi mutane, ga sunan za a je miƙati, an je ɗore Sina, yanzu ya je yana magana da Allah. A'a, yana ta ganawa da Allah tabaraka wata, sai suka ce kai Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wai Musa, wai ina Allah yake ne? Shi ma fa ya nemi gani bai ji daɗi ba, ba haka ba? To shi kaga har da ladabi ya nema, yana cewa rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ka bani izini in ganka. To amma su wai lan nu'mina laka, kai mu fa ba mu yarda da wannan magana da kake ba, hatta nara Allah jahara, sai mun gan shi fili da fili, ya fito mu gan shi, ya yake, dogo ne ko gajere ko ya yake, mu muna son mu gan shi. Suna wannan magana, mala'ika Jibril daka masu tsawa, "Keep quiet," sai muna shiru. Wannan tsawa duk kuma sai suka mutu. A to Jibril wasa ne? An gaya muka Jibril unguwanku ne? Wannan mala'ika Jibril ne fa, Jibrilun mala'ika, amirul mala'ika, shugaban mala'iku gaba ɗaya, commander in chief of the angels forces, Air Marshal Jibril. Da ya masu tsawa ɗaya duk sai suka mutu. Ga su kwakwanci sun mutu, ga Annabi Musa a tsaye. To yanzu ku kun sani cewa Musa iya koma mutanensa ya zo ya ce sun mutu, ai wani sabon tashin hankali ne. Ce dama kai dai ka aje ka kashe su ne. Don haka yanzu Annabi Musa hankalinsa ya tashi, ya zai koma, me zai gaya Banu Isra'il in ya koma babu mutanen nan a ce sun mutu? To shine da suka mutu, shine Allah ta'ala ce wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan, sai Annabi Musa ya zabi mutane 70 limiqatina, domin ganawa da mu. Yanzu don Allah a ce kana da ɗan uwa minista, Kawai ya gayyace ka don ka je ka gaisa da baba, kuma sai ka je kana zagin baba. Ai kaga ba a yi ba. To ce ka cewa kana son ka ga Allah fili da fi, zagin Allah ne, domin ya fi ƙarfin ka gan shi. To shine sai yake cewa falamma akhadhatuhum ar-rajafatu, lokacin da tsawa ta kama su, mala'ika Jibril ya musu tsawa, qala, sai Annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, law ita, da ma ka ga dama, ahlaktahum min qablu wa iyaya, da ka halaka su gaba ɗaya da ni ɗin ma gabanin haka. Yanzu idan na koma na gaya Banu Isra'ila cewa ƴan uwan su mutu, ai wani tashin hankali ne. Na ja su yi riddama daga addinin gaba ɗaya, su ce na ka ƴan uwansu an halaka. Da ni ka haɗa ma gaba ɗaya, a haɗa gaba ɗaya, ya kasance ni ɗin ma bana nan. Ina fata an fahimta. Don idan ba idan ni ma na mutum, to kaga in sun zo kila sun iya yadda, amma in na koma ne kaɗai ba da ƴan uwansu ba, to ba abun da suke fitar da ni cewa ni na kashe su. Za a zo a ce ko na yi tsafi da su, ko na yi wani abu, ko dai wani abun da za su iya ƙulla man sharri da shi. Ya Ubangiji, law shi'ta min qabl ahlakta min qabl wa iyaya. Ya Allah, atuhlikuna bima fa'ala sufaha minna. Ya Allah, zaka halaka mu ne, zaka kashe su ne saboda abin da wawaye a cikin mu suka aikata? Domin as-safihu shine mutumin da bai da hankali, mutumin da yake wawa, mutumin da ainihin watan hankali bai ishe shi ba, shine as-safihu. Shi yasa a wajen rubuta ma abin nan na bashi aka ce wa in kana alladhi alaihi haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati an yumilla huwa falyumli waliyuhu bil adl. Idan wanda za aka ba bashin ko zai karɓi bashin ya kasance mutum ne wanda yake bai mallaki hankalinsa sosai ba, ko kuma yana da rauni, kila makaho ne, kila kurma ne, to sai yayi shifta, yayi dictating ga dan uwansa, sai dan uwansa ya rubuta. Don haka as-safihu ana nufin mutumin da bai da cikakken hankali, don mai hankali ba zai aikata abin da ya aikata ba. Shi yasa ma a shari'ar musulunci aka ce idan za a shayar da nono, an rabu tsakanin mata da miji kuma ba a samu yarjejeniya daidai ba, ba cimma yarjejeniyar da ya tace ta shayar da ya biya ta ba, sai aka ce to a samu wata wadda za ta shayar. Amma annabi ya ce kada ku yadda wadda take safiha, watan wawuya, wadda ba ta cikakken hankali, mai gilo-gilo, a ce ta shayar da ɗanku, don nono yana tasiri ga ɗa a ajin shayarwa. To shine yake cewa a tuhulikuna bima fa'ala sufaha minna, yanzu ya Ubangiji zaka halaka mu saboda abin da wawaye a cikin mu suka aikata. In hiya illa fitnatuka, wannan kan ba komai ba ne face fitinarka, bi ma'ana jarrabawarka, tudillu biha man tasha, kana shiri kana batar da wanda ga dama da wannan jarrabawa, tahdi bihi wa tahdi man tasha, kuma kana shiryar da wanda ga dama. Kaga wannan Annabi Musa ya roƙa ko? Sai ce anta waliyuna, ya Ubangiji kai ne majibincin al'amuranmu, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, kuma kai mana rahama, wa anta khairul ghafirin, kai ne mafi alkhairi masu gafara zunubai ya Ubangiji. Sai ya ce mai kuma?
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Waktub lana fi hadhihi dunya, bayan ya roƙa musu gafara da rahmar Ubangiji ga Allah akan a tayar da su, sai ce kuma waktub lana fi hadhihi dunya, ya Allah ka rubuta mana a cikin wannan rayuwa ta duniya hasanatan, ka kaddara mana kyakkyawar rayuwa, wa fil akhirati, kuma gobe kiyama ka rubuta mana kyakkyawar rayuwa. Wannan duk Annabi Musa yana roƙon Allah game da ƴan uwansa da aka halaka. Inna hudna ilayka, haƙiƙa mu mun dawo zuwa gare ka, mun tuba zuwa gare ka. Domin kalman hudna tana nufin watan hada yahudu hudan, watan wazani ne na watan fa'ala yaf'alu fa'ilan, watan ya dawo, yana dawowa, ya koma dawowa. To shine suka samu sunan Yahudu. In an ce Yahudu ana nufin alladhina hadu. Da yawa cikin Alkur'ani Allah yakan kira su ya ayyuhal ladhina hadu.
Ya ku wanda kuka tuba, bi ma'ana ai raja'a, watan inna raja'ana ilayka, mun dawo zuwa gare ka, mun tuba zuwa gare ka. Shine kama inna tubna ilayka, mun tuba zuwa gare ka. To sai aka ba su wannan suna na Yahudu, ai alladhina tabu. Ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannu al-mauta in kuntum sadiqin. Ai ya ayyuhal ladhina tabu shine asalin Yahudu. Yahudu sun samu wannan suna daga wannan kalma ta Annabi sai amfani da ita, inna hudna ilayka, ya Allah mu mun tuba zuwa gare ka, mun dawo zuwa gare ka. Qala, sai Allah ta'ala ce azabi usibu bihi man asha. Eh, haka ne ya Musa, yadda ka faɗa fitina ta ce, azaba ta kuma ina ɗaura ta, ina yin ta ne ga wanda na ga dama. Wa rahmati wasi'at kulli shay, amma rahamata ta kewaye komai. Idan rahamata ta zo babu ruwanta da wanda yake saɓon Allah da wanda yake da'a, duka ɗaya ne za ta bayar. Yanzu gashi nan iskan Najeriya da aka sako ko iskan duniya, ai ba a ce sai musulmi ba. Da Allah ya ga dama sai ya ce duk wanda ba musulmi kai ya shaƙi iska na. Ina fata an fahimta. Duk wanda ba musulmi kai ya amfani da hasken rana. Duk wanda ba musulmi ba kai ya amfani da hasken wata. Duk wanda ba musulmi ba kai ya yi tafiya, kai ya yi gani, domin duk rahamar Ubangiji ce. Da ranar da muke gani, da haske, da iska, da tafiyan da muke yi, da kunnen da kake ji da shi, da ainihin idanuwanka, duk rahama ne. Maganan da kake rahama ne, tafiyan da kake rahama ne. Wani na nan Allah ya jarrabe shi an ƙwace wannan rahamar, yana nema. Ba haka ba? Yanzu wani nan ya makance, kila ido ɗaya ne ba aiki, ya kashe kuɗi sun fi miliyan nawa bai samu idon ba. Wani kuma ciwon kunne, wani kuma ciwon baki, wani ciwon ido, wani ciwon kaza, duka kai kuma Allah ya miƙa maka. Amma kana nan kana ta cewa gari ya yi zafi, Allah bai bani ba, wallahi gari, wallahi talauci. Na rantse maku da Allah, duk halin da ake ciki wallahi a duniyan nan, Najeriya 'yan gata muke. Allah, ko ka san cewa na ga wani article da aka rubuta a Ingila ta kai wai albasa in ka je sai a sayi ma guda ɗaya a supermarket, a sai ma guda ɗaya don kada saura su kasa samu, babu enough. Ka je albasa a ce ɗaya za ka saya, cucumber ɗaya za ka saya, tumatur ɗaya za ka saya, kai ka ji. To amma mu sai ka je ka kwaso kwanduna kuma ka zo ka ce ba gari ya yi zafi. Saboda Allah ya kalli Najeriya, tumbin giwa ce fa, kowane irin abu akwai a duniyar a Najeriya nan. Duk duniya kaf ka ga hada da Saudiya da ko'ina, na rantse muku da Allah ba wanda ka 'yan Najeriya sallah. Sallah wannan ka ga samari zarata na sallah sai ƙasar nan. Amma Saudiya, amma in ka je masallatai inda ba harami ba, wallahi duk dattijai ne. Shi yasa duk masallatai za ka isko kujeru ga sunan, saboda dattijai ne, samari na can suna harkokinsu, su ba lokacin sallar su ba ne, saboda suna ganin an takura masu. Na taɓa ɗauka wani mutum daga Madina zai kai ni Makka, ya ƙore disco, sai na ce masa ya kashe, da Allah ya dame mu da abin nan. Ya masha Allah, anta talibul jami'a, wai shi ne ɗalibin jami'a ne, shi ya saka, eh, ustazu kenan. Shi ne sai na ce masa kai yanzu kana gari mai tsarki irin wannan ba za ka khalli, wallah khalli khalli, ma fi shugul Madina, ma fi shugul illa sala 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 sala, ma yanfa. Wai an takura masa bari da kullum sallah sallah kawai, wai zai je Jidda ne ya more rayuwa. An amshi Jidda a tamatta, wai zai je mata, eh, tunda wai Madina kawai kullum sallah dai gashi nan sala sala sala, ma fi shugul, ba wani shagali sai sallah. To kaga mu kuma yan samarin mu zaka ce an lokaci musamman Ramadan za ga da mai sallah da mara sallah kowa na sallah. To su har Ramadan din samari ba sa sallah, amma mu nan za ga hatta samari mu ko masu shaye-shaye, in Ramadan yanzu sai mutum ya je ya sai jallabiya ko ya ara ya sa irin wannan hular ta taɓa ni kaga hadisi, in ya saka ta ya zo kuma sai ya tsaya don abin, sai ya tsaya bayan liman. Liman na shiga sai ce a daidaita sahu baba, lokaci ya yi. Eh, yanzu su ne abin nan, saboda akwai masallata. Ga karatun Ƙur'ani, duk duniya ba wanda ya kai mu karatun Ƙur'ani zaƙin murya da hadda, wallahi ba wanda ya kai mu duk duniya, ba wanda ya kai mu yawan mahaddatan Ƙur'ani. In kai magana Mauritania ka ce 90% nasu mahaddata ne, to amma kuma population nasu ɗan kaɗan ne. In an haɗa da mahaddatan mu duk sun wuce ƙasar ma. Population na mahaddata Alƙur'ani a Najeriya ya fi yawan Mauritania. To tumbin giwa ce, ga sallah, ga karatun Ƙur'ani, ga sa hijabi inda ka je inda ake sa hijabi, ga shagen 419, tumbin giwa.
Akwai 419. To shi saka Allah yakan hangi ɓangaren can da muke da karatun Ƙur'anin nan da bayin Allah da suke ɓoye. Wallahi akwai bayin Allah suna nan ba wanda ya san su, suna tsayuwa dare da rana, suna yi wa ƙasa addu'a, kuma suna yi wa kai ko ba su ce komai ba ma, dalilin sai Allah ya kau da kai daga wasu abubuwa. Wai afu an kathir. In ba don haka ba, ai ba za wannan tsadar rayuwar da ake ciki. Yanzu nake karanta a documentary na BBC kafin in fito, Masar sun shiga wani tsananin rayuwa, an farashin abinci ya ninka sau 30, 30% cikin watan nan kawai. Ana cewa mai cin nama yanzu sai 'yan kaɗan. Akwai wanda ake hira da shi ce shi nama daga wata sai wata, saboda me? Tsadar rayuwa. Na farko, mafi yawan abin da ke shigowa Masar na abinci daga waje yake fitowa, ba su da ƙasar noma. Sannan na biyu, suka ce hata biredi nan da ya tsada saboda alkama daga Ukraine take fitowa, kuma Ukraine da Rasha suna cikin rikici. So sun shiga wani tsananin rayuwa wanda yanzu in sun ganka kamar su haɗiye ka, don saboda suna son a ce sun cuce ka. An shiga wani yanayi. To amma mu duk yanayin da ake, hatta canjin kuɗin da aka yi ma aka takura muna, ga sunan kuma tsoho ya tafi, tsoho ya dawo, yan sababbin ma babu. Ba sababbin kuɗi yanzu kuma. Duk inda ka je tsofaffin ga sunan, ka gan su nan, kin gan su. Jiya aka kawo kuɗin masallaci, na gaya maki sababbin da ke ciki ba su wuce 10 ba, duk tsofaffi ne. Tashi dama duk drama ce. So abin da ke son ce shine, Najeriya Allah ya muna ni'ima. Wallahi Allah yana son ƙasar nan. An yi ta ƙulle-ƙulle za a rusa ta, amma ina, ya gagara, ya gagara. Akwai bayin Allah na gari. Lokacin Butrus Gali, mutumin Masar ɗin nan da ya yi UN Secretary General, bayan da ya mutu, lokacin da ya yi ritaya ya sauka, aka ce ina yake so ya zauna, ya ce Najeriya. Ana ta mamaki me dalili, ya ce shi sun kasa gane sirrin Najeriya. An yi kulle-kullen, an kulla tun lokacin Sardauna ake ta kulle-kulle ta rushe da ta ragaje, an sa basasa, an sa wa civil war, an sa wane ne, duk ta sake miƙewa. Na ce sirrin kenan, yawan karatun Ƙur'ani, yawan sallah, sai kuma wannan ya danna yawan 419 ɗin. Amma da a ce yadda muke 419, ba ma sallah, ba ma karatun Ƙur'ani, yadda ake zalunci a ƙasar nan, da yanzu an ruguza mu. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tausayin wannan ƙasa tamu, amma ana cikin yanayi a ƙasashen duniya. Ko Saudiya da kake magana yanzu, darajar naira da ta faɗi, duk abin da kake saya riyal 10, in ka je da ka lissafa ya koma ɗari ɗari nawa kenan? 2,000 fa, 2,000. Wani lokaci ƙara ka dawo nan ka saya ma, ƙara ka dawo nan ka saya wasu abubuwan, saboda in ka sayo shi kila 2,000, nan sai ka same shi 1.5. To amma da yake abu ne na Makka, in an ce daga Makka ne, komai sha'awa yake, sai ga alhazai ana ta saya. So a shahid shine mu gode wa Allah. Allah mun gode ma Allah. Ana ta kunna wuta, kullama auqadu nara lil harb atafa Allah. Duk sanda suka kunna wutar bala'i sai Allah ya kashe ta. An yi na Boko Haram, an kashe mutane, amma wallahi January da na je Maiduguri, kai ka ce da duniya ba na aka yaƙin Boko Haram ba. Ko ina 'ya'ya ne ke fita da kasan beraye, ko ina da ka sani, saboda albarka. So ku yi haƙuri da kishiyar nan da kuke ta magana, ƙara dai a ɗan samu a tara jama'ar. In ba haka da sun ƙarar da mu. Sharrin da suke ta ƙullawa ɗin cewa sun fi mu yawa, ai ƙarya suke yi. Akwai faston da yake cewa wai ba don Jesus ya hana ba, shi da ya aure mata 100. To ai hana ka ba inda Jesus ya hana ku aure, shi ku auren bai yi ba, in gaskiya kuke so ku yi. Saboda haka wallahi muna cikin ni'ima, mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mun gode ma Allah, ka ƙara mana. Shi yasa ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta kiwaye ko ina, ko ina ka ga rahamar Ubangiji ga ta nan, muna ta fama da ita. Yanzu ka kaga lafiyar da Allah ya baka, bayan ka musulmi, babu wata rahama da take a baka lafiya. An yi ka ɗan adam rahama ne, amma ɗan adam ɗin kuma babban rahama shine ya yi ka musulmi, bai yi ka arne ba mai shan alawa aleluya, bai yi ka arne mai cewa Allah uku ba ne. To wannan babban rahama ce. To mai bi mata kuma shine lafiya. Ba abun da ya kai lafiya. So in Allah ya baka lafiya, ka gode wa Allah. Kun ga Abbas ɗan Abdul Muttalib, kawun annabi ne fa, shi da yake Yana tsananin son dukiya. Abbas ba Allah ya yi shi da kwaɗayin dukiya. An taɓa samo ganima, ya zo jikinsa na rawa, ya Rasulallah, ya wannan duk dukiya kaza. Aka ce Abbas, je ka yabi abin da kake iyawa. Ya iba, ya iba, zai ɗauka ya kasa. A riƙa ma annabi ce a'a, ba wanda zai riƙa ba, na dai ce ka yabi abin da kake iya ɗauka. Ya rage, ya sake ɗauka ya kasa, ya sake ɗauka ya kasa. Ya ciza hannu, ya ce ya rasu ko in je inda ya ce a sau ɗaya. Haka dai ya rage ta, yana ji yana gani a kallon ga abin da ya bari da dukiya, kuma ya ɗauki ya tafi da shi. To shi ne sai ya zo ya ce ya Rasulullah, me zan roƙi Allah? Ya ce is'alullah afiya, roƙi Allah ya baka lafiya. Ka annahu taqallaha, kamar ya raina ta ne. Gobe ma sai ya dawo, ya Rasulullah, me ya kamata? Ya ce ka roƙi Allah lafiya. Gobe ma ya sake dawowa, sai ce ya Abbasu, ya kai Abbas, man asbaha fi sirbihi aminan fi sirbi, duk mutumin da ya waye gari yana da lafiya a cikin iyalansa, yana cikin security, yana cikin aminci, wala quta yawmihi, kuma yana da abin da zai ci a wannan yinin, ka annama hizat lahu dunya, an gama bashi duniya. Ga lafiya, ga abinci, shikenan, ga kuma security. Waɗannan su ne ni'ima. Alladhi at'ama min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya magana ni'ima manya manya guda biyu ne, shine ya kasance ba a barka da yunwa ba, sannan akwai security. Amma duk tarin dukiyar da kake da ita babu security, shirme ne. Babu security, shirme ne. So shi saka Allah ta'ala ya muna ni'ima ba karama ba. Lafiyan nan da Allah ya baka, wallahi kai ta godiya Allah. Wani na nan kwance a asibiti. Shi yasa duk wanda yake so ya gane amfanin lafiya, je asibiti. In kana son ka gane amfanin rayuwa, ka je makabarta. In kana son ka gane amfanin freedom, ka je kurkuku. Ga mutum fa dan uwanka ne mai ya kamata, amma yana tsare. Ka zo ka gaisa da shi, sai ka ji an ce ya shiga lokaci ya isa, ya koma kawai, kai ka fito. Bai da ikon ku zuwa ko ina. In har zai je da bindiga za a bi shi. Amma kai ka je can, ka je can, duk kuma kana cewa gari ya yi zafi. Ga wanda gari ya zafi can ya shiga prison, ko wanda bai da lafiya, ko wanda ya mutu. Wanda ya mutu kuma bai iya abin da kake iya na ibada da tuba da sauransu, ya tafi. Kai duk an baka wannan don ka samu ka tsira gobe kiyama. Wannan babban ni'ima ce. Shi yasa ka kullum nake gaya muku a kissar Allah ya ji kan Aminu, 1991, a lokacin a Sokoto, muna zaune a Yauri Flats, Yauri Road, Umar Muhammad Estate. Muna cikin boys quarter. To muna dan musalla haka. Shi Malam Aminu kullum ya zo, addu'arsa Allahumma rzuqni uzuran uzuran. Sai ce Malam Aminu, ba a takurawa Allah a ce uzuran. Ya ce to in ban faɗi ba ai bai sanin cewa da gaske ne kai. Ai ƙarin faɗa mai da wuri nika so ka ai delay. Ai delay is dangerous mallam. Kai dai a kawo Allahumma rzuqni uzuran uzuran. Rana an sallame sallah, sai ce mallam, don Allah ina roƙon alfarma, kai wa Allah, kai wa kakanka, duk wurin ga kace su karanta man Fatiha, Allah ta'ala ya arzuta ni uzuran uzuran. Ana ta dariyarsa, ni ma na yi dariya, sai ce a kawo Fatiha, sai muka shafa. Wallahi bai fi sati 2 zuwa 3 ba, sai gashi ko Aminu an samu uzuran uzuran. Ya samu contract a lokacin Bafarawa a nan cement factory, yana chairman na cement factory. Sai aka ba shi contract, ya samu miliyan 3. Ka san miliyan 3 lokacin manyan kuɗi ne. Dan da na ce masa, ya ce ai mallam, kaga yanzu inda akwai arziki sai in gyara masallacin ga. Kai ma yanzu kana ta tahiya jami'an ga kana ta wahala, sai in saya man mota. To da aka samu kuɗin, farko abin da ya fara sai ya bar unguwar, ya je kuma Bado Quarters, sannan kuma ya sai mota. Yanzu ne ba ta mota ta aka yi wata masallaci aka yi. Sai ya zo, in ya zo da mota an sa kiɗa an ƙure, da na fito astaghfirullah, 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 wallahi mallam ban san kana ciki ba, wallahi ban san kana ciki ba, Allah na tuba. To yanzu mallam, nace Malam Aminu, yaya ake ciki, ya zancen masallaci? Yace aka kuɗin suna nan, mun sa su, mun investing, in sun ka haihu za mu zo mu gyara masallaci. In sun ka haihu zai a zo gyara masallaci. Kaga ba ta mota ta aika ɗakin Allah ma da ya bayar ba a gyara ba. Shikenan ina ji kwata-kwata mutumin bai kai wata 6 ba da samun kuɗin sai rashin lafiya, kuma ta ajali. Sai an je gaishe shi, Mallam Aminu ya jike? Ce wallahi ba sauƙi.
Na ce a ba a waɗin haka, ka ce da sauƙi. Ce wallahi ban yi wa Allah ƙarya, in wallahi bai bani ba. Eh, na Shehu da gaskiya aka zarko. Ya ce tambayi Allah ya bani lahiya, inda ya bani sai in waɗi, wallahi bai bani ba, wallahi ba sauƙi. Sai to muna addu'a Allah ya ba. Ya ce mallam, don Allah in ka koma masallacin nan, fatihan nan da an ka roƙi Allah da ita ya bani kuɗin ga, ku sake karanta, ku haɗa ma Allah don Allah lahiyar ƴan lahiyar da na rena ya damu da abuta ya ɗauki kuɗi ne ba ni so. Yanzu ya san muhimmancin me? Lafiya. To amma kai Allah ya baka sai kana tunanin ban da mota, ban da gida, ban da kaza. Wani na nan shi kuma ga abubuwan amma ba lafiya. So ni'ima ce, rahmati wasi'at kulli shay. Lafiya ta fi komai, lafiya uwar jiki. Ko dan maraya ma da ya ce babu mai fushi da ke, ko ba haka ba? In ji wani mawaki ya ce babu mai fushi da ke, ba a shiga jirgi sai da lafiya uwar jiki, ba a shiga mota, ba a ɗaurin aure, ba a wane ne. In an zo za a ɗaura aure rango ya kama rashin lafiya, na zancen kuma jin daɗin aure? Duk komai da ka sani sai da lafiya. So shi ya saka lafiya nan babban rahama ce. Sannan ka je ka kalli sauran ni'imomi da Allah ya maka, rahamarsa, jinka da ganinka, kullum ka dinga tsayawa kana tunani wani fa bai da su ɗin. Haƙorinka wannan da ke cikin bakinka, kana tauna ƙashi da su, kana jin daɗi, inda ɗaya zai faɗi yanzu kuɗinsa is 2.5 million naira. Original haƙori 2.5 million naira. To haƙori nawa kake da su a cikin baki? Guda 32. 2.5 times 32, miliyan nawa kenan? A kana miliyoniya a cikin bakinka kana ba kuɗi. Ga miliyan nan, miliyoyi a cikin bakinka kaɗai. Ka je ga yadda ake dialysis. Yanzu ana maganan surgery, heart surgery, ana maganan 500 million. 500 million heart surgery. Kana kuma ga ta nan ta buga, ka yi ta dariya, ka yi tsalle, ka yi wane ne, kuma ka ce gari ya yi zafi. Ba ka san wanda gari ya yi zafi ba takwan. So wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ya kawo wannan magana ne don mu dinga duban rahamarsa da ya muna. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamata ta kewaye komai, in ji Allah. Amma abun da ka roƙa ya Musa, ba ya ce waktub lana fi hadhihi dunya ba hasanata wa fil akhirah? Yace fa sa'aktubuha, abubuwan nan da ka roƙa zan tabbatar da ita, lil ladina yattaquna, ga wanda suke jin tsoron Allah, suke tsoron, suke tsare dokokina, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, wanda suke imani da ayoyinmu. To yanzu ya aka yi da waɗancan mutane da aka yi matsawa suka mutu? Allah ya sake cewa su tashi. Kai, Allah akwai rahama. Annabi Musa ya roƙa, to gashi kar ya koma masu, sai ce shikenan. Sai aka tada 35 a ciki, suka tashi tsaye, suka rayu, suka ga 'yan uwansu, sun tattaba, sun tabbatar matattu ne. Sannan sai Allah ya kashe 35 ɗin kuma, sai sake tada waɗancan, suka sake ganin 'yan uwansu matattu, sannan aka tayar da su. Don kada wani ya ce ai ba mutuwa suka yi ba. Ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan muka tayar da ku bayan mutuwar ku domin ku gode wa Allah ta'ala. To su wane ne alladhina hum bi ayatina yu'minun? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ya ce fasaktubuha lil ladina yattaquna, zan tabbatar, zan rubuta wannan abun da ka roƙa ga waɗannan da suke tsare dokokina. Watan yu'tuna zakka, suke ba da zakka, wal ladina hum bi ayatina yu'minun, wanda suke imani da ayoyinmu. Alladhina yattabi'una ar-rasula, waɗanda suke bin wannan manzon, domin ar-rasul An sa ta'arif al-mu'arrafa, watan ar-rasul, ba a ce rasulun ba, sai aka ce ar-rasul. In aka ce duk sanda aka sa ta'arif ga kalma ta Larabci, to ana nufin specifically ga abun da ake nufi. Watan wannan alif da lam definite article ne. Yanzu in ka ce "Call me a boy", to kowane yaro ana iya kira maka a Turanci. Amma in ka ce "Call me the boy", shi an san me ake magana a kansa. So yanzu ar-rasul ɗin ana magana akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine ce alladhina yattabi'una ar-rasula, wanda suke bin wannan manzon, annabiyya, wannan annabin, al'ummiyya, dan umma kenan, wanda bai iya karatu da rubutu ba, shine al'ummi. Kamar yadda ce rashin iya karatu da rubutu na kasu ne ga ɗan adam, a ce an ce mai jahili kenan. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba na kasu ba ne, martaba ne a gare shi. Ya zo da abun da ya gagare masu karatu da rubutu don ya tabbata shi manzon Allah ne. Don in ba manzon Allah ba, wanda bai iya karatu da rubutu ya zai iya kawo wannan littafin? Kuma a ce ku da kuke iya karatu da rubutu ku kawo irinsa, kun kasa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. An ce ku kawo, kun kasa, ya nuna kenan wannan ainihin mu'ujiza ce, miracle ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce bai iya karatu da rubutu ba, amma ya kawo abin da ku kun kasa kawo irinsa. Ya nuna wahayi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka kira su al'ummi. Da yawa za ga waɗansu sukan fassara shi ignorant, watan akwai illiterate, shine ummi, illiterate, wanda bai iya karatu da rubutu ba. To kuma shine ma'anarsa. So amma za ka ji waɗansu, don me za a kira manzo Allah illiterate? To ai kai ne an kira ka illiterate, ya zama na ƙasu gare ka. Amma shi a wajensa ba na ƙasu ba ne, martaba ne, domin ya gagare a ba su masu literacy din. To shine al'ummi, masu bin wannan manzo annabin nan al'ummi, dan umma, bi ma'ana mutumin da bai iya karatu da rubutu ba, alladhi yajidunahu maktuban, wanda suna samun labarinsa a rubuce, fit taurati indahum, a wajensu, fit taurati, a cikin littafin at-taura, wal injil. Akwai siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin at-taura, akwai kuma a cikin Linjila. Sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin at-taura shine Mahmud, sunansa a cikin Linjila shine Ahmad, sunansa a cikin Alkur'ani shine Muhammad. Duk kuma ma'anarsu ɗaya, Mahmud, Ahmad, Muhammad. Shi yasa Annabi Isa yake cewa inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'dihi man min ba'dihi ismuhu Ahmad. Wanda zai zo bayana sunansa Ahmad. Ahmad yana nufin Muhammad, yana nufin Mahmud. Mahmud wata wanda yake abun godiya, wanda kowa zai gode masa. Ahmad kuma wanda yake kowa zai ci amfaninsa. Muhammad kuma abun yabo. To me bambanci? To kaga yana cikin Attaura, yana cikin Linjila, a cikin Alkur'ani ma an ambace shi da sunan Muhammad wurare huɗu a cikin Alkur'ani. Suratu Ali Imran da Allah tabaraka wa ta ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Da Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da Suratul Muhammad, wa ma unzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim, har da zuwa ƙarshe. So yanzu ya nuna kenan wannan annabin da ake magana akwai labarinsa a cikin me? A cikin Attaura. Cikin siffofinsa kuma ya ce ya amurhum bil ma'ruf, yana umarninsa da kyawawan ayyuka. Da Allah mai annabi ya kawo ba kyawawan ɗabi'u ba? Ya ce bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ne domin in kammala kyawawan ɗabi'u. Don haka yana umarnin mutane da kyawawan ayyuka, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hana su daga munanan ayyuka. Annabi shi ya umarce mu da imani, ya umarce mu da sallah da azumi da zakka da sadar da zumunta da kyautatawa makwabci da kyautatawa mata da duk abin da ka sani na alkhairi, annabin nan ya zo da shi. Ya hana mu zalunci, ya hana mu shirka, ya hana mu ƙarya, ya hana mu gulma, ya hana mu zina, shan giya, caca, zina, liwaɗi, duka waɗannan munana kuma wa yanhahum anil munkar. Siffarsa ta uku kuma wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan abubuwa. Akwai abubuwan da suke ai cuta ne gare mu, annabi ba zai bari ba mu ci. Sai yasa ya ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana hana su cin abin da suke kazanta mai cutarwa. Al-khabathu yana nufin kazanta, abin da bai da kyau. Ya hana mu cin alade, ya hana mu shan jini, ya hana mu cin mushe, ko duk suna cikin khaba'ith. Ya ayyuhal ladina hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah. Duk wannan suna cikin al-khaba'ith.
A siffa ta huɗu, wa yada'u anhum israhum, kuma yana ɗauke musu wannan nauyin da ke kansu. Isran yana nufin nauyi, shine rabbana la tu'akhidhna in nasina wa khata'na rabbana wa la tahmil alaina Isra, ya Allah kar ka ɗora mana nauyi. To nauyin da aka ɗora wa Banu Isra'il na waccan shari'ar, da an ci gaba da su akan wannan al'umma da ba a ji daɗi ba. Amma zuwan annabi sai aka ɗauke wannan hukunce-hukunce da ke cikin Attaura na kisa in kayi laifi, da kuma tsarki sai ka goge jikinka jini ya fito, da sauran nauyuka da ke ciki. Shine waya da anhum israhum, yana ɗauke musu wannan nauyi da ke kansu, wal aghlal allati kanat lahum, da kuma maruruwa sarƙoƙi da aka ɗaɗɗaure su da su, watan shari'o'in da suke da su wanda suke an ɗaɗɗaure su ta ko'ina ba sa samun sakewa. Allah ya aiko annabi ya kasance ya zama mafita gare mu. Wannan su ne siffofinsa a cikin Attaura da kuma Linjila. Sai ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi kuwa, wa azzaruhu, suka ƙarfafa shi wajen ainihin wannan kai wannan addini, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi wannan hasken da aka saukar masa, shine mai Alqur'ani. Alqur'ani shine haske, ko ba haka ba? Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, ku yi imani da Allah da manzonsa da kuma hasken da aka sauka, shine Alqur'ani, shine wan nuri alladhi unzila ma'ahu, da kuma hasken da aka saukar tare da shi, shine Qur'ani. To masu wannan siffofi, ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu cin nasara gobe kiyama. Allah ya sa mu a cikin su. Qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Qul, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya kai mu, ya ku mutane, domin an aika ne zuwa ga mutane gaba ɗaya, ba Larabawa kaɗai ba. Ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakin akthara nasi la ya'lamun. An aiko ka ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. To ka gaya musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi, ni haƙiƙa manzon Allah ne, ilaikum, zuwa gare ku, jami'an, gaba ɗaya. Jami'an, dukkan duniya aka aiko manzon Allah zuwa gare ta. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa watan fuddiltu ala sa'ir al-anbiya bi sittatin, an fifita ni akan sauran annaba da suka zo kafina da abubuwa guda shida. Nusirtu bir ru'bi qabla masirata shahar, an bani watan sanya tsoro a cikin zukatan kafirai tun tsakanina da su tafiyan wata ɗaya. Sannan ya ce waje ila liyal ardu watan masjidan wa tahura, an sanya man ƙasa ta zama masallaci duk inda na samu sallah in yi, kuma ta zama abun tsarki na in taimama in babu ruwa ko kuma in ban da lafiya. Sannan wa uhillat liyal ganaim, an halatta man ganima. Yace kuma wa yub'athu kullu nabiyyin ila ummatihi, kowane al'umma ana aika zuwa ga kabilarsa. Wa bu'ithu ila an-nasi kafa, ni kuma aiko ni zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Shine ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Wannan Allah da nake kiran ku yayi aiko ni shine alladhi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda yake da mallakar abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da abin da ke cikin ƙasa. Duk abin da ke cikin sama na al'arshi da rana da wata da mala'iku da al'arshi duk mallakar Allah ne. Abin da ke cikin ƙasa ma duk mallakar Allah ne. Mutane da aljanu da ƙwari da dabbobi da iska da haske da komai mallakar Ubangiji ne. Babu wanda yake da iko akan sai shi. To malam ya karanta mana jami'an alladhi. Na san akwai malaman tajwidi a cikin ku tunda kuna zuwa islamiyya. Me wannan hukuncin? Me sunan hukuncin? Kun yi shiru. Ana kiransa a tajwidi iltiqa'us sakinain, inda sukun guda biyu suka haɗu. Yanzu ka ce ya ayyuhal nas inni rasulullahi ilaikum jami'an, in zaka tsaya yayi ka ce jami'a sai ka tsaya nan. Amma inda zaka haɗa shi da alladhi lahu mulku samawati wal ard, ba za ka ce jami'an alladhi ba, sai dai jami'an alladhi, saboda ƙarƙashin jami'an ɗin nan akwai nunun ɓoyayya ta nunun abin nan tanwin. To sai a ɗauki wannan wasale na alladhi a kai ƙarƙashin sai da jami'an alladhi.
Wannan dai ku je ku ƙara bincikawa. Sai Allah ta'ala ce la ilaha illahu, wanda ya aiko ni ɗan nan shine Allah mai mulkin sama da ƙasa, ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kaɗai. Yuhyi wa yumitu, shi yake rayarwa kuma shi yake kashewa. Ba wanda yake ba da rayuwa sai Allah, ba kuma wanda yake kashewa sai Allah. Sai ce fa aminu billahi, dan haka ina kiran ku zo ku yi imani da Allah wa rasulihi da kuma manzonsa annabiyil ummi, annabin nan dan umma, annabin nan da bai iya karatu da rubutu ba, alladhi yu'minu billahi, wanda yana yayi imani da Allah wa kalimati, da kalmomin Allah wanda ke hannun kuma yayi imani da su. Wattabi'uhu, ku zo ku bi shi, la'allakum tahtadun, domin ku samu shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wa min qaumi Musa.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
To yanzu an gama kiran Banu Isra'ila zuwa gaban Allah da manzonsa, sai Allah ta'ala ce wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa kenan akwai wanda suka sun yi imani. Sai ce ummatun, akwai waɗansu jama'a daga cikinsu, ka abi watan kabni salamin, kamar Ibn Salam, Abdullahi ibn Salamin ya musulunta shi da waɗansu sun zo sun bi wannan umarni da Allah ya ce wattabi'uhu. Sai ya ce ummatun yahduna bil haqq, akwai mutane daga cikin suna shiryawa zuwa ga gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da shi suke adalci, saboda adalci shine aji abu inda yake. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, to ka bar shi a matsayin annabin nan da Allah ya ce kai adalci, shine wa bihi ya'dilun. Wa qatta'nahum 12 asbatan umama.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Menene? Ga Sadiq nan, ga Sadiq. Umma ta zo, ka je ka ga Umma, kai shiga shi da Umma. Sa mai takalmin shiga shi da Umma. Cikin abu na makaranto jiya, Banu Isra'ila sun shiga ɗimuwa saboda saɓawa Allah. Allah ya ce ga inda suke ya so su je shine ƙasan Ariha, suka ce su kuma ba sa so, Masar suke so su koma. Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. An haramta shiga wannan ƙasa har shekara 40 suna ɗimuwa a cikin ƙasa. To sai aka waye gari kullun safiya za su tashi da niyan tafiya Masar, amma idan dare yayi suka gaji suka kwana, da safe kuma sai a sake dawo da su su ga inda suka fara nan suke yanzu. To amma duk da wannan halin da suke ciki, duk da cewa suna cikin sabon Allah, sun zama 'yan tawaye, amma kuma Allah ta'ala da hikimarsa idan suna tafiya sai a sa girgije musu inuwa. Kai, Banu Isra'il gata ne, sai a sa girgije fa. Ka tuna yanzu a ce ka zama ɗan tawaye a Najeriya, ai an kama ka, ka shiga uku. To amma shi yanzu Allah ta'ala duk da wannan tawayen da suka yi, sun ƙibin umarninsa kuma suna nan akan bakansu, amma in za su yi tafiyar daga Sina zuwa Masar sai a sa girgije yana musu inuwa. In sun jin yunwa kuma sai a saukar da zuma darba daga aljanna, a saukar da 'yan shila, soyayyun abin nan, ƙananan dabbobin nan, tantabaru misali, sai a saukar da su soyayyu daga aljanna, a ce gashi nan available kowa ya ci. Sannan a saukar masu zuma su sha. Sannan in suna son ruwa sai a ce Annabi Musa akwai wani dutse da yake tafiya da sai a ce ya daki dutsen. In ya daki dutsen sai dutsen ya fitar da ruwa, hanyoyin ruwan guda 12 according to ƙabilunsu na 12, tunda Annabi Yusuf da 'yan uwansa. To shine ake sa alabarta muna a nan. Allah ta'ala ce wa qatta'nahum, sai muka rarraba su ithnatai asharata asbatan, suka zama dangogi 12. Waɗannan suna ɗamfaruwa, suna dangantuwa zuwa ga Annabi Yusuf, wannan zuwa ga Bunyamin, wannan zuwa ga Taftana, wannan ga ainihin Darbil, wannan zuwa ga Yahuza, wannan zuwa ga Shamun. Su da 'ya'yan Yaƙub ɗin nan 12 shine asbatan umama, suka zama al'ummomi daban-daban.
Ashe kaga addinin abin nan Yahuda an gina shi akan kabilanci, kowa yana bin kabilar gidansu ne. Wa auhana ila Musa, muka kuma wahayi zuwa ga Annabi Musa, idza istasqahu qaumuhu, lokacin da mutanen suka nemi ya shayar da su ruwa, suka ce Musa muna jin kishirwa, a nema mana ruwa mu sha. Ka ji fa, bayan kun kibin umarnin Allah, amma kuma gashi suna gaya wa Annabi Musa ya gaya wa Allah fa a kawo musu ruwa. Kaga ai tunda har kun kibin umarnin Allah bai kamata kuma ku ce a nema muku ruwa ba. To sai muka ce annabi rabbi asakal hajar, ka daki wannan dutsen. Shi ma kaga alhajaru ba wai kowane dutse ba, dutse ne musamman da ake tafiya da shi. Annabi rabbi asakal hajara, ka daki wannan dutsen da sandarka ya kai Musa. An gane? To yana dukansa kuwa fambajasat min hutnata asharata aina, sai ainihin watan idanuwan ruwa 12 suka dinga bubbugowa, shine fambajasat. An gane? Annabi bi asakal hajara fambajasat, can kuma famfajarat. Kaga wannan balaga ce ta Alkur'ani. Can ya ce famfajarat min husnata asharata aina, nan kuma fambajasat, duk kuma ma'ana guda ɗaya ce. Illa kawai Qur'ani yana so ya ji yadda kai daɗi na wajen karanta shi, can kayi amfani da waccan kalma, nan ma ga wata sabuwar kalma, ko ba haka ba? To shi ne ce fambajasat min husnata asharata aina, sai ainihin idanuwan ruwa guda 12 suka dinga bubbugowa daga cikin wannan dutse. Kowace hanya ta ruwa akwai dangin da suke sha a wajen. Ku 'yan ƙabilar gidan Annabi Yusuf ga inda ruwanku za ku sha, ku na Binyamin ga naku, na Yahuza ga naku, Shamun ga naku, Shamuil ga naku, Taftana da sauransu, duk kowa da nashi. Sai Allah ce qad alima kullu unasin mashraban, kuma kowanne daga cikin dangogin nan ya san inda mashayar ruwansu take. Allah ce wa zallanna alaihimul gamama, kuma ka sanya watan giragizai suna musu inuwa, muka inuwantar da giragizai a kansu. Wa anzalna alaihimul manna wa salwa, muka saukar da yan shila, watan ƙananan tantabaru kamar za a ce ko ƙananan tantabaru wanda ke soyayyu, aka saukar masu wasalwa da kuma ainihin darɓa na zuma su sha su ji daɗi. Sai Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka arzuta kuɗin nan da shi. To ana cikin haka kullum a saukan masu, duk sanda suke jin yunwa gashi nan, in sun ji kishirwa ga ruwa, amma saboda rashin kunya na Banu Isra'il sai suka ce ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid, Musa kai mu fa mun gaji cin abinci iri ɗaya. Ya za a kullum a ce kawai soyayyun kaji, sai ka ce dai yan abin nan kullum soyayyun kaji da wani zuma da wani ruwa, mu ba masu da Allah. In ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Wai yanzu mai cin kaza ne wai yake nema a dinga bashi alayyahu, a bashi a gwanda guna abin nan kankana, a bashi wake, a bashi alkama. Wai abin da suke so kenan, wai yanzu a bari su yi noma su samu waɗannan abubuwan. Yanzu wace wanda Allah ke bashi wannan ni'ima ke neman wancan wahala? Qala sai Annabi Musa ya ce masu atastabdiluna billadhi huwa adna bil atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yanzu kuna son a musanya muku da kaskantaccen abu bisa ga mafi alkhairin sa? Yanzu ku da ake baku wannan ganima jin daɗi haka har kuke neman wai ku yi noma ku yi kaza, to shikenan eh bato misran fa inna lakum ma sa'altum, ku je ku sauka garin, za ku gane kuskuren za a baku. Shikenan aka ɗauke aka sa su noma, don haka aka saukar da ruwa su yi shuka su sha wahala. Musa kai ka jefa mu a cikin wannan wahala, in ji waye? Ku kuka nema ai. To shine Allah ya ce da suka nemi a sun gaji din aka ɗauke, shin sun zalunci Allah? Wa suka zalunta? Kansu. Shine ya ce wa ma zalamuna, ba mu suka zalunta ba in ji Allah, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawunan suke zalunta da wannan magana da suka yi, aka ɗauke wannan jin daɗi aka sa su cikin wahalar noma. Sai ya ce me?
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة.
Na'am.
وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Wa idh qila lahum, to yanzu kaga yanzu ɗimuwa ta an yi shekara 40, an gama shekara 40, a cikin shekarun nan Annabi Harun ya bar duniya, Annabi Harun ya rasu, Annabi Musa ma ya rasu. Yanzu next annabi manzo da annabi da suke shine Annabi Yusha bin Nun.
Sai aka ce Yusha bin Nun ya jagorance zuwa wannan ƙasa ta Ariha, inda wannan Kan'aniyawan. To amma aka ce musu sharaɗin da Allah ya saka don ya jarraba su, ya ce in an je ƙofar shiga garin, kowa ya je ƙofar shiga garin ya sun kuyar da kansa haka, ya ce hiddatun, bi ma'ana Allah ka ɗauke mana zunubi, Allah ka gafarta mana. Kenan laifin da muka yi Allah ka gafarta mana. Kaga me yake da wahala a ciki? Kawai ka ce hiddatun. Amma saboda rashin kunya Banu Isra'ila da girman kan bala'i, suna zuwa maimakon a shiga da haka ɗin, kawai sai suka durƙusa akan goyon suna tafiya suna habbatun fi sha'ir, habbatun, suna Allah izgili. Yusha bin na masu magana amma suka ki fita batunsa. Annabinsu fa yana ce ba haka Allah ya ce ko suka ƙyale shi kawai. Habbatun fi sha'ir, habbatun fi sha'ir, suna wa Allah izgili kuma suna kalmomi na batsa. Wai habbatun fi sha'ir bi ma'ana al'auran namiji a cikin al'auran mace, al'auran namiji a cikin al'auran mace. Fi sabilillah, yanzu wanda ya laifi kuma zai faɗi wannan kalma? Izgili na Banu Isra'il, saboda izgili, al-yahudu hum al-yahud. To ai kuwa da suka yi wannan maganar sai ya ja musu masifa. Duk wanda ya wannan magana sai aka sauka musu annoba, aka so musu wata corona ta dinga corona su. Mutane sun kai miliyan 2 da suka rasu a cikin wannan annobar, saboda me? Bala'in da suka jawo kansu na wannan maganar. To shine Allah yake ba mu labari, ya ce wa idh qila lahum, kuma ka ambata masu lokacin da aka ce masu uskunu hadhihi alqaryata, ku je ku zauna wancan garin, wancan birnin da muka ce ku je ku zauna, wa kulu minha, ku ci duk abin da kuke so daga wannan gari, watan haythu shi'tum, duk yadda kuke so, wa qulu hiddatun. Amma in kun je shiga garin ku ce hiddatun, ai irfa'anna dhunubana, ya Allah ka ɗauke mana zunubanmu. Wadkhulul baba sujjadan, ku shiga kuma ƙofar kuna masu sun koyar da kai, sun koyar da kai shine kamar sujuda. In kuka yi haka na gafir lakum khati'atikum, za mu ainihin gafarta muku kurakuranku. Kaga ce ya ce na gafir lakum khatayakum, nan kuma khati'atikum. Kaga shi ma balaga ne na Alqur'ani, don a canza ma kalmar ka ji daɗin karanta waccan da wannan. Sanazidul muhsinin, kuma a nan ake gane mahaddaci na gari. Dan yanzu wanda ya saba da wancan na gafir lakum khatayakum, in ya zo na ma sai ya ce khatayakum. Kaga a nan ake gane gangarau, a nan ake gane gwani. Wanda suke gwanaye na Alkur'ani in sun zo nan sun san wace kalma ce, can ma sun san fambajaran ne, nan fambajazan ne, can ainihin khadayakum ne, nan kuma khadi'atukum ne. To shine ce za mu gafarta muku zunubanku, sana zidul muhsinin, kuma za mu ƙara masu kyautatawa daraja da ɗaukaka. Amma me ya faru? Allah ce fa badalla alladhina zalamu minhum.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Na'am. To amma me zai faru? Fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan. Sai wanda suka yi zalunci daga cikin sai suka musanya magana, suka canza magana. Maimakon hiddatun sai suka ji suna faɗan habbatun fi sha'ir, habbatun fi sha'ir. Suka canza magana ghairar ladhi qila lahum, sabanin wanda aka ce su faɗa. An gane? Fa arsalna alaihim rijzan minas sama, sai muka aiko masu da wata azaba daga sama, muka aiko annoba, epidemics, ta zo ta kama su minas sama'i, daga sama, bima kanu yadhlimu, saboda zaluncin da suke yi na ainihin sabawa dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ta kare. Was'alhum.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
A can baya cikin Suratul Ma'ida mun karanto kissar Annabi Dawud da Yahudawan zamaninsa, inda faɗin Allah ta'ala lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. An tsine wa Banu Isra'ila watan saboda kafirci da zaluncin da suka yi min bani Isra'il, nan suka yi kafirci daga cikin Banu Isra'il ala lisani Dawud, akan harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da kuma Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. To waccan an kawo shi a dunkule, amma ga ainihin inda kissar take.
Cewar zamanin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ya wahayi zuwa ga Banu Isra'il. Ya ce ma Annabi Dawud, ka gaya wa Yahudawa na zamaninka a yi wanka, a sa tufafi mai kyau, ya zama dai ranar farin ciki. Ina fata yadda dai muke yi a yanzu. Kaga Juma'a ai ranar farin ciki ce ga musulmi, kuma ranar kwalliya ne, ranar cin ado ne ka tafi masallaci. To amma me zai faru lokacin da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya faɗa masu wannan magana? To dama suna da al'ada na zuwa duk ranar Asabar su je bakin teku suna kama kifaye, su kama kifi su da familin su, waɗansu da 'yan matansu da sauransu, a je a sa gajeren wando, a je ana kamun kifi a gasa ana ci, ana ganin shine ainihin watan burgewa. Wanda ke ko yanzu ka je Lagos Bar Beach, zaka isko wannan jikokin Yahudawan suna nan, wanda zai ana wanka, ga mace daga ita sai pants sai brassiere. Wata ma in rashin kunya yayi yawa sai ta cire brassiere. Wani ma za ga ƙato da shi, daga shi sai gajeren wando ko kuma pants. Wannan duk al'ada ce ta Yahudu. Ya za ka je ka bayyana da tsirecinka inda ake wanka? To shine sai Allah Ta'ala ya ce masa su zaɓi Juma'a zama ranar idinsu. Sai suka ce ma Annabi Dawud, to maimakon haka Dawud, ka gaya wa Allah mana, ai mun saba da Asabar, kowa ma ya saba, mukan je ranar Asabar mu je mu kama kifi, mu yi disco, mu sha kiɗa, mu yi wane ne. To a bar mana Asabar ɗinmu mana, sai ta zama ita ce ranar farin ciki. Allah Ta'ala ce, to ni kuma ba na son Asabar, domin yana son ya hana su Asabar ɗin ne. Sai suka ce to su kuma wallahi ba za su yi ba, su kuma ba sa son Juma'ar, Asabar suke so. Shi kuma Allah ya ce a'a, shi kuma ba son Asabar ɗin, a Juma'a yake so. Suka ce su kuma ba sa so. Sai Allah Ta'ala ya ce Annabi Dawud, to ka gaya masu, tunda har suka saba umarni na, daga yau na haramta musu kama kifi ranar Asabar. Punishment daga gare shi, kada wanda ya sake zuwa Bar Beach ranar Asabar ya je kamun kifi, na haramta. To sai kuma bayan haramtawar sai Allah ya jarrabe su. Duk ranar Asabar in ka je bakin bank of the river, ka je bakin kogin, sai ka tarar daga kifi ne ya zo ya kwanta, ko ka taba shi ba inda zai je, saboda a jarraba su. Ga kifi nan ko ina kwakwance, amma gobe Lahadi in kuka zo kama shi da kyar. Shine sai shaɗa ya ce masu, kai koyi wa Allah wayo, Allah bai gane ba, ku yi masa wayo kawai. Wayan da za ku yi masa shine ku je ku tona reservoir, ku tona rijiya yadda muke da reservoir a yanzu, sai ku je ku turo kifin gaba ɗai, sai ya shiga cikin rijiyar, ya shiga cikin reservoir ɗin. In ya shige sai ku tare shi, ku hana shi komawa cikin teku. Gobe kaga ba kama kuka yi ba, in ji shaidan. Kun ga ai ba kama kuka yi ba, Allah bai cewa kun kama kifi ba, dai tare shi kawai kuka yi ba. To tare shi kawai kuka yi, ba ku kama ba. Illa shi kaga gobe tun da halal, gobe Lahadi tun da halal ne, sai ku je kawai ku kama kayan ku. Sai kawai suka ce su za su je su yi haka. Suka fita, sai mutane suka kashe uku. Akwai yan amr bil ma'ruf, mutanen kirki, suka ce masu, kar ku je, tunda Allah ya ce kar a kama kifi, kar ku kuskura ku je ku saba wa Allah. Suka ce ai ba kamawa za mu yi ba, mu kawai za mu tattare shi ne, ai cewa ai kar mu kama, to tunda ku ba kama muka je da shi gida ba, ai babu laifi. Su kuma kashi na biyu, na biyunsu su ne waɗanda su ba za su hana ba, amma ba za su yi ba, amma za su je kallo. To shi kuma laifi ne ka ga mai laifi yana laifi ka ce ka zo kallonsa kawai, in dai ba za ka hana shi ba to ka bar wajen. To yanzu ga masu kamun kifi, ga 'yan kallo wanda ba za su kama ba, su waɗanda suke masu amru bil ma'ruf suna gida, su waɗannan 'yan kallo sun zo suka hau kan itace, waɗansu suna cikin, sai aka shiga cikin ruwa ana ta tonan a rijiya, ana koro kifi. Kawai sai Allah ce kono qiradatan khasi'in, duk ku zama birai, da ku masu aikata laifin da ku 'yan kallo. Sai suka koma biri, biri a sama, biri a cikin ruwa. Shi yasa biri ya iya ruwa, ya iya sama. Kai in fact ba wanda iya sama sama kamar biri, don ko abin nan ko tiger da take wahal da ita yake in an je sama. In dai ya je sama to kasuwa ta koma sama, sai dai kallo, don zai iya tsalle daga wannan filin in akwai itace a nan ya faɗo wannan. To wannan shine biri. To waɗannan biran da suka zama biri sai suka dawo gida. Sun dawo gida, wani babanka ya bar gida ya dawo biri, mijinki ya bar gida ya dawo biri, ya za a yi da biri? Suna ta tsalle tsalle tsotso, Ba magana. Kuma da kaga biri kaga mutum, bambancin ku kawai da shi shine shi ba zai iya magana irin taka ba, ba kuma zai iya daɗewa yana tafiya da ƙafa biyu ba. Amma duk wata siffa da ka sani, yatsunsa guda 10 ne, biyar nan biyar nan, haka na ƙafa. Komai namu iri ɗaya ne, bambancin mu kawai wannan gashin da kuma ainihin kila. To hata fuskan ma ai duk inda kaga fuskan biri akwai irin shi a cikin mutum. Ba mu yi shugaban ƙasa mai kama da gorilla ba? Ko ba a yi ba? A ku faɗi gaskiya. Ku faɗi gaskiya. Ba a yi mai kama da gorilla ba? Eh? To cikin biri akwai gorilla, akwai babun, akwai chimpanzee, akwai wane ne, duk akwai su, akwai irin su wallahi a cikin mutane. Wani da kaga fuskarsa ba ka raba shi chimpanzee. Da za a kai shi zuwa a ajiye shi, wallahi sai an dinga biyan kuɗi yana kallo. Eh? Wani ya kama da babun. Za ga cikin birin ma akwai masu kama da Hausawa, akwai masu kama da Flat. Wani in ka gan shi da kasan ba Fulata ne, kaman Balarabe, ka gan shi kyakkyawa da hanci tsiriri gashi nan. Wallahi kamar ke ɗauka ki goya ki ce ɗanki ne. Saboda kyansa. Ashe kaga biri ya kama da mutum, in ji Bahaushe, ba wai kama ba ne, mutum ɗin ne aka mai da shi. Shi yasa a Port Harcourt in ka je kasuwan da ake sai da abin naman biri, sai ka bi a hankali. Sai ka tambaya wannan naman na me ya ci, na your brother. Na your brother. Naman ɗan uwanka ne, ɗan uwanka biri. So an mai da su biri, ta amma rayuwa ba za ta yi daɗi ba a ce mijinki biri ko babanka biri ko mamanka biri ko ƙaninka biri kuma kuna zaune a ce ga biri na tsale akan gadonki. Kaga rayuwa ai ta takura. To sai Allah ya tausaya masu waɗanda ba su je ɗin ba, tunda su ba su je suka aikata ba, amma ga ƴan uwansu sun yi. To yanzu kaga rayuwa ta takura a ce kina zaune da biri ko kana zaune da biranya. To sai Allah ta'ala ya ce duk a kashe su, sai suka mutu. To amma don Allah ya tabbatar muna an yi hakan ɗin, sai aka sake halittar biri ɗin don mu ga yanda yake, kar mu ce kai mu ba mu yadda ba, ko kuma a'a ba a taɓa yi ba. Sai Allah ya ce waje alnaha nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin, domin wa'azi ga masu tsoron Allah. To shine ake son a gaya mana wannan labarin cewa wannan ai tsinuwa ce cewa an mai da kubiri. Shine lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Anan sai Allah ya ce was'alhum, kuma ka tambayi Yahudawa ɗin nan, ai suna da labarin kakanninsu, anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, a game da wannan gari, wannan alƙarya, wannan birnin da ya kasance bakin gaɓar teku, yana kusa da teku. Idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke yin kamun kifi a ranar Asabar. Idh ta'tihim hina hitanu yawma sabtihim, lokacin da ranan da suke kama kifi, kifi yakan zo masu shurra'an, ya zo ya kokkonta, watan ranar da aka hana su kama kifi kenan, sai ya zo ya kokkonta, gashi nan ko ina ya kwanta. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranan da kuma aka haramta musu kaman kifi, rannan baya zuwa. Ranar da aka halarta musu kamun kifi, rannan baya zuwa. Sai suka je suka yi wayo, suka yi wannan zabuwa din. Sai Allah ce kadhalika namluhum, haka dai muke jarraba su, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin su. Wa idh qalat ummatun minhum.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Ne cewa idh qalat ummatun minhum, ka ambata lokacin da waɗansu jama'a daga cikin sake cewa lima ta'izuna qauman Allahu muhlikahum, dan me kuke wa'azi da gargaɗi ga waɗanda mutanen da in suka je Allah zai iya halaka su, aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko ya azabtar da su azaba mai tsanani, kamar yadda mai da su biri kenan. Qalu, sai suka ce ma'azratan ila rabbikum, saboda mu yanke hanzari ga wajen ubangijin, kada mu je Allah ya ce bai, Allah ya ce don me ba mu hana su ba. Wala Allah ya taqun, kuma muna yi ne saboda kila wataƙila su wa'astu, su ji tsoron Allah, su fasa zuwa, shi yasa muke masu wa'azi. Falamma nasu ma dhukiru bi.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما
Falamma nasu ma dhukkiru bai, lokacin da suka manta abin da aka yi musu wa'azi. Amma a nan kalmar mantawa ai taraku, suka ƙibin umarnin da aka ba su. Ai falamma taraku ma dhukkiru bai, lokacin suka bar abin da aka yi musu wa'azi na cewa kar ku je kama kifin nan, kar ku je tekun nan. An je nan ladaina yanhauna anis su, sai muka tsiratar da waɗannan da suke hani daga munanan aiki, wata yan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗannan da suka yi zalunci, da su masu kama kifin, masu tona rijiyar da yan kallo, muka kama su bi azabin ba'isin, da wata irin azaba mai tsanani in ji Allah, shine aka mai da su biri. Bima kanu yafsiqun, saboda ainihin fasikancin da suke na tsallake iyaka. Shine ya ce falamma atau amma Nuhu anhu.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Falamma atau amma Nuhu anhu, lokacin da suka yi girman kai, suka girman kai daga abun da aka hana su, suka ce sai sun aikata, qulna lahum, sai muka ce masu kunu qiradatan, ku zama biri, dukkan ku ku zama birai, khasi'ina, kaskantattu, kuma suka koma biri. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yanzu in Allah ya ga dama dunnan sai ya ce kunu yan aljanna. A sai kawai ka je mu mana ce muna ta hajiya, yaya yaya gidan nan, yaya kaza, yaya mai gida, yaya, an shiga aljanna. Eh, yanzu in ya ga dama kawai sai mu je mu duk mun mutu kuma muna cikin aljanna, ni'imar Allah. Ba zan ce kunu qiratan da kare zama da gaske. Kada a ce kunu qiratan da gaske a gabirai na tashi, a gabiri na wa'azi. Allah ya tsare mu. Shi ya ce sai muka ce zama birai kaskantattu. Wannan ta kare. Wa idh ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa idh ta'azzana rabbuka, kuma ka ba su labari ya Rasulullah lokacin da Ubangijinka ya sanarwa ga Banu Isra'il, Yahudawa, ya ce in dai suka ci gaba da girman ka, wa in uttum uduna, duk kun da ku koma za mu koma. Haka ma ya faɗa cikin Suratul Isra, wa in uttum uduna wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira. Ya ce Allah ya alƙawari la yab'athanna alaihim, lalle duk sanda suka saba wa Ubangiji Allah zai aiko a kansu ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama, man yasumuhum su al'azab, wanda zai dinga ɗanɗana masa mummunan azaba. Shi yasa irin su Adolf Hitler, ai kaga azaba ce daga wajen Allah ya kuma Yahudawa, wanda zai zauna kafin ya ci breakfast sai an yanka mai Yahudi 50 ya gani. Haka kafin ya yi lunch, haka kafin ya yi dinner, sai an yanka ba Yahudi 50. Haka kuma kun tuna Holocaust, haka yasa aka kakkashe su in millions. To shine a wannan alkawari ne na Allah, duk sanda suka yi zalunci suka saba wa Allah zai aiko wanda zai ɗanɗana musu kuɗarsu ila yawmil qiyamah, har zuwa tashin kiyama. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lasari'ul iqab, mai tsananin uquba, mai gaggawa uquba ne ga wanda ya saba masa in ya ga dama. Wa innahu, kuma haƙiƙa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, laghafurun, wallahi mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai. Sai ya ce mai
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Ya ce wa qattanahum fil ardi umama, sai muka rarrabe su, su ainihin Banu Isra'il, muka rarraba su a cikin ƙasar, a cikin wannan duniyar, umaman, suka zama al'ummomi daban-daban. Minhum salihun, daga cikin su akwai mutanen kirki, akwai mutanen kirki a cikin Yahudawa da Nasara, akwai kuma mutanen banza, shine wa minhum duna zalik, daga cikin su akwai kuma wanda ba haka ba. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, kuma ka jarrabe su da abubuwa kyawawa da kuma abubuwa munana. An jarrabe su da abubuwa masu kyau, yanzu kamar yadda aka jarrabe su ana sauka musu da abinci su ci, ga ainihin mannu da salwa, ga ruwa su sha, amma wannan jarrabawa bata suka ce lan nasbir ala ta'amin wahid, Allah kuma ya ɗanɗana musu azaba. Haka nan wasu sayyi'at, an jarrabe su da munana, aka aiko su irin su Bukhtanasar, su Sa'adun Zunji, suka kakkashe su.
La'allahum yarji'un. Muna yin wannan jarabawa ne ko da sun dawo kan hanya, sun dawo kan track, su dawo su gyara abin da suke yi na saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
A cikin Suratul Ma'ida Allah ya gaya mana cewa ya ba da gadi na littattafan Banu Isra'ila ga malamansu. Attaura musamman an ba da tsaronta ga Banu Isra'il. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillah. An ba su tsaron littafin, shi yasa suka iya caccanza shi. Allah ya ba su, ya ce ku tsare wannan littafi, ku kiyaye shi. Amma sai suka je aka dinga amfani da malamansu. Idan manyan suna son abu ya canza, sai a tara malamai a ba su cin hanci da kuɗi da gidaje da sauransu, sai su canza. Ina fata an fahimta. Shine saboda an ba su tsaron wannan littafin. To mu kuma da Allah yake tausayin mu, sai ya saka Ƙur'ani, ya ce bai ba mu tsaro ba, ya ce shi zai tsare kayansa da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Ƙur'ani kuma za mu tsare kayan mu. Shi yasa yanzu kana misse ko a Fatiha ne, yaro ƙarami sai ya gyara maka, don Allah ya riga ya tsare kayansa. Amma su littafansu an daga caccanzawa, yau waɗannan hukunci a canza, gobe a canza wancan, gwargwadon abin da manya ke so. To mu ma ɗin da a ce yanzu kana gani a ce malamanmu ɗin nan yadda suke da mugun kwaɗayin nan, a ce suke tsaron Ƙur'an, da yanzu ba a canza ba? Da yanzu an halartar da zina, an halartar da shan giya, an halartar da cin hanci. A to cin hanci ma ba gashi an halartar da shi ba? Tunda me halartarwa? Ka zo ka ce a'a, in ka sato kuɗi ka je ka yi umara shikenan ka sha. Wallahi baka sha ba, ka sha guba. Umaranka baya wanke zunubin satan da ka yi, amma zunubin ke tsakaninka da Allahnka, wannan Annabi ya ce za a kankare maka shi. Amma wanda ke tsakaninka da bayin Allah sai ka biya. Haka ma cewar wai in ka saci kuɗi ka je ka gina wa Allah gida, shi ma in ka gina masallaci da kuɗin haram, wallahi tallahi Allah baya so. In duk za ka cika Abuja da gida da masallatai, in dai kuɗin haram ne, ka dai rage kaya, amma wallahi ba a karɓa ba. Amma ka rage kaya, ina ka samo, ina ka kashe, da baki kirin ƙara baki baki. Amma wai ka je ka gina masallaci da kuɗin haram, kana ganin ka tsira, ba ka tsira ba. Duk wannan yana cikin fatawa na malamai, a lankwasa hadisi, a mai kwaskwarima, a tura mutane zuwa ga abin nan. Ka kalli waɗansu ma cikin fatawan da suke bayarwa, wai ai tun da dukiyar Najeriya kowa na da haƙƙi kuma tana da yawa ba iyaka, don kasa shi ɗan biliyan 100 nan, to ta yiwu ma an je lahira kowa za a ba shi biliyan 200, to kaga kai yanzu sai an ma ciko ma. To yanzu irin wannan malaman inda an ba tsaron Qur'ani, ya kuke gani? Da yanzu ayon an caccanza su. To shi yasa Allah ya tsare kayansa. Amma kaga Yahudawa da yake an ba tsaron littafin bi mastufizu min kitabillahi, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu waɗansu mamaya suka maye bayan su, waɗansu jama'a suka zo bayan Annabi Musa da mutanensa. Warithul kitaba, suka gaji wannan littafi na Attaura, ya akhuduna arda hadha adana, suna karɓan ɗan cin hanci, ɗan tsirfa. Domin in an ce ard ana nufin asset, ɗan abu kaɗan, a baka ai kujerar umara ko a saya ma ɗan mota nan, a saya ma abin nan. Wai don ɗan siyasa ya kai ka umara, ai ba burgewa yayi ba. Karuwai nawa ya kai? Dan ya saya ma mota ba burgewa ba ne. Mawaƙa nawa ya saya mota? Gidaje. Yanzu nake karanta a social media wai su Rarara an saya mai gidan 150 million naira, an bashi mota 80 million. Wani malami zai samu wannan? Rara ma ya fi ka matsayi a wajen, kana nan kana ta hauka akan mimbari, mu sai wani, wallahi ka rufa kanka asiri. Yan siyasa nan kawai they will use it and dump you. Sai amfani da kai, ka je ka gama campaign kuma ka zo kuma su jefar da kai.
Iyaka da ya Umar ce an baka, ka tafi ka dawo, sai me kuma? Eh, kila ma in aka je umarar da aka biya maka aje kuma wanda aka ba contract ya cuce ka. Eh, nan aka tura waɗansu umara, abinda gwamna ya ba su $2,000, amma duka duka $300 aka ba su. Su kuma suna ta murna, Allah ya gwamna. Kaga shi wanda aka ba ya ba su ya ɗauke $2,700, $1,700, aka ba 300. To shi kuma miskini yana ta murna, ya je ga ɗakin Allah a ba $300. To kaga kar ka yadda a ce dalilin 'yan siyasa ko waɗannan manyan ka je ka canza hukuncin Allah ko ka fassara aya bayan da take ba don ka kyautata ka daɗaɗa musu rai. Ka tsaya ɓangaren Allah. Inna hizballahi humul galibun. Rundunar Allah ita ce mai cin nasara. Amma wai zancen ka ce ka ɗaɗa ma 'yan siyasa ka canza wani hukunci ko wata fassara, wallahi shirme kake yi. Ka dai ga abin da ya samu Banu Isra'il. Ya akhuduna arda hadha adana, suna ainihin karɓar 'yan tsirfa, bi ma'ana suna karɓar ɗan asset, ɗan abu ɗan kaɗan, shine ard na wannan duniyar. Wa yaquluna sayughfaru lana, kuma in sun karɓa sai ce ai Allah zai gafarta mana, bari istighfari kawai za mu yi. To tafi an gafarta muku. Idan wa in ya'tim ardun mithlu, idan kuma wani cin hanci irin wannan ya sake zo masu, ya akhudhunahu, kuma sai su ƙara karɓa. An gane? Watan mithlahu ya akhudhu, sai su karɓa kuma idan suka sake samun irin wannan abun ya faru. To kaga kenan continuously in ka saba irin wannan har ka je ka fada kabari zaka fada. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi, ashe ba a riƙi alƙawarin littafi da su ba, cewa Allah ya ƙulu alallahi illa alhaqqa, kar su faɗi wata magana su jingina ta zuwa ga Allah su ce Allah ya ce ko annabi ya ce in ba gaskiya ba ne. Ashe ba a riƙi wannan alƙawari da su ba. Wa idh akhadha rabb wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila, mun riƙi alƙawarin watan banu Isra'ila cewa Allah taktum watan taktuma kar to ga ayar da ke cikin suratu Ali Imran, ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا eh a wancan wanda yake cewa wala taktumuhu fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, cewa an riƙe alƙawarin su cewa su bayyana abin da ke cikin littafin, wala taktumuhu, kar kuma su ɓoye wani abu. Ya jazakallahu khairan. Wa idh akhadha mithaqakum latubayyinuna lin-nas, cewa za ku yi bayanin sa ga mutane, wala taktumuna, kar ku ɓoye komai. Amma duk da haka fa nabadhuhu wara'a zuhurin, sai suka jefa da shi bayan bayan su. Gashi ga bayani yanda yake, sai aje ana kwana. Duk sanda kaga malami ya zauna ga aya ta je straight, yana ƙoƙarin ya round about, yana ƙoƙarin ya yi kwana, yana ƙoƙarin ya shawo U-turn, to wallahi tallahi ya hango abin da ya hango, kila yana so ne kada wata kafa ta toshe. Sai ka isko ana ta kwana, ana ta kwana. Ba na gaya muku malamin da ya zo yana wa'azi akan ƙara mata ba, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, a raure huɗu huɗu, da suka yi ido da mai gidan, shi mai masallacin, sai ce ko da ke Allah bai su sun tsufa, wannan aya ba da su ba. Kaga yanzu ba kwana kenan ba. Wai su Allah bai sun tsufa, sun kai shekara 50, ba da su a cikin ayar ba. Da haka su an cire cikin masu fanki ba tsaba lakum, an cire su. Me ya jawo yawan wannan kwanar? Saboda albashinsa. Yana tunanin in fa ya matsa, hajiya ta ce oh to kaji limamin mutumin nan fa wai sun yake a aro a karo wata mata, bari za a yi maganinsa. Sai ya kwana wai banda su Alhaji. To kaga irin waɗannan bai dace ba. Ko kanwa takobin Allah ya sauka fille fille sa kai, ko kanka ne ma ka fille a dawo ma da shi. Amma dai ka ce wai don wane na waje ko wance na waje ko wane na waje za ka ɓoye gaskiya, wallahi kana da matsayi, kana da matsala a wajen Allah ta'ala. Ka faɗi gaskiyan, fasda ma Umar. Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa. In mutum ya ce don ka faɗi gaskiya ya hana ka, sai Allah ya baka. In akwai abin da yake baka ko ya ce shi yake ɗauke da kai, ka ce ajiye ni. In ya ajiye ka, ka yi tafiyanka. Ba yake ɗauke da mu ba Allah ba. To amma saboda raunin tauhidi sai muke ɗauka idan muka faɗi gaskiya abin da muke samu ba za mu same shi ba. Wallahi tallahi in ka faɗi gaskiya sai Allah ya baka fiye da waɗancan makwaɗaitan, fiye da su, ta inda ma baka yi tsammani ba. An gama zubar da mutuncin shi wanda ya baka ɗin, baya ganin mutuncinka, baka da mutunci.
A wajensa. Kuma abin da zai baka bai kai kashi 1 cikin miliyan ɗin abin da ya samu ba. Ɗan yankuwa fa zai ɗan tsiriri ya baka, amma kuma ya saka ɓoye gaskiya. Shi ya saka baya da kyau. Malamai aikin su ne su tashi su faɗi gaskiya komi ɗacinta, ko za ta yi ma wani daɗi ko za ta yi ma wani ɗaci, babu ruwanka, magana ta Allah ce. In ka zo ka fassara Ƙur'ani, kana wakiltar manzon Allah ne wajen fassara maganar Allah. So in ka ce za ka yi kwana don ka daɗaɗa ma wani ka, wasu malamai suna ganin ma kamar ka yi shirka, domin wancan mutum ya fi Allah matsayi a wajenka. Allah ya tsare mu. To shine yake cewa in ati watan alam yukhad alaihi mithaqul kitabi, ashe ba a riƙe alƙawarin su ba a cikin littafi cewa Allah ya qulu ala Allah illa al, kar su faɗi wata magana su jingina zuwa ga Allah in ba gaskiya ba. Wa darasu ma fi, kuma sun karanta abin da ke cikin wannan littafin sun gani. Wa darul akhiratu, kuma su sani gidan lahira da za a je a shiga aljanna, khairun, yafi alkhairi, lil ladina yattaquna, wanda suke tsare dokokin Allah. Ga masu jin tsoron Allah yafi alkhairi. Me za a baka a duniya nan zai zama permanent? In an gana ma gida, permanent ne? Mota permanent ce? Dala permanent ce? Ba abun da yake permanent da mutum zai baka. Allah shi ke da permanency. Don haka ka koma wa wanda yake da abun da yake permanent, ka bar wanda yake da temporary. Shi ma ba nashi ba ne, ajiya aka bashi, miskini ne irinka. Don me zai sa ka kautar da maganar Allah don wani abu da zai baka? Shi kansa kansa ba bai mallaka komai sai abun da Allah ya bashi. To ballanta kuma kai ya ƙara ka. In ka ga ya baka, Allah ne ya kwato maka. Kar ka ɗauka shi ya baka, Allah ne ya kwato maka. Amma ya biyo ta hanyar sani kila don ya alakanta ku kila da wata zumunta ko kuma wata soyayya tsakaninku. Walladheina yumassikuna bil kitabi.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
To Allah ta'ala ce afala ta'qilun, ba ku hankalta cewa Allah gidan lahira yafi alkhairi ga masu imani? Walladheina yumassikuna bil kitabi, waɗannan da suke riko da littafi da gaske suna aiki da shi, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Allah ce a gaya masu inna la nudhi'u ajral muslihin, lalle mu ba ma tozarta ladan masu kyautata. Duk wanda suke aiki na gari ba za mu tozarta su, in ji Allah. Duk wanda ya kyautata, Allah zai kyautata masa. Kuma kar ya ji tsoron barin bayansa, Allah zai ɗauki nauyin bayansa. Lokacin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, ba abun da Sheikh Ɗahiru Bauchi bai faɗa ba, tunda akwai adawa dama tsakaninsu. Ya ce gashi yana da magada, wani ya mutu ba mai gadonsa. Yanzu wa yake tafsirin? Ɗan waye? La nudhi'u ajral muslihin. Ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya kawo wanda zai ci gaba da abin da kake yi na alkhairi, kuma ba zai tozarta ka ba. Shine ma'anar inna la nudhi'u ajral muslihin. Saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Wannan ita ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara muku lafiya, amin. Zan iya ba wa mutane biyu na sadakatul fitr? Eh, idan tana da yawa za ki iya bayarwa, amma kila sadaka zakatul fitr ya kaɗan wadda take kila mutum la yusmina la yughni min ju', in kin ce ki raba biyu kuma bata yi ba, ba bata yi ba, amma baki kyauta ba. Abinda ake so a ba mutum abinda a ba talaka abinda za su iya samu su ci ranar sallah, ba sai sun je sun yi ta roƙo ba. Don haka idan wanda za ki ba ɗin ko kuma zakatul fitrin na da yawa, babu laifi a raba biyu ko ma uku ko ma huɗu. Kila akwai gidan da za su iya fitar da buhu biyu, buhu uku. Kaga za a yi raba shi kama a ba da rabin buhu buhu ko kuma kwata kwata, duk zai iya yiwa. Amma wanda take ba yawa, bai kamata a ce an ba da ƴar kaɗan ba ko a raba ta biyu. A taimaka man da addu'a, yaro na yana shaye-shaye. Allah ta'ala ya shiryar da shi, ya shirya sauran zuriyar mu baki ɗaya. Duk wanda suke cikin wannan hali, Allah muna roƙon ka fitar da su daga wannan hali, ka shiryar da su. Ya hukuncin masu fitsari inda ake wanka? To gaskiya baya da kyau. A Rasul alaihi salatu wassalam ya ce baya da kyau ka yi wanka, ka yi fitsari inda kake wanka. Do ana ganin cewa su saboda suna da ƙarancin ruwa, amma dai akwai malaman da suka yi istinbadi suka ce yin haka yana sa mantuwa, yana sa mutum ya zama da ƙiƙi, da ka karanta abu ka manta. So yana da kyau in dai akwai wurin fitsari daban ka yi, sannan ka yi ainihin wanka inda ake wanka. Kuma in dai kana fitsari inda ake wanka kullum bai raba da zarni. A ce kana wanka zarni na tashi, ai ba za ka ji daɗi ba. Amma inda aka yi shi don fitsari, wannan toilet seat ɗin, in kai da kayi flushing ya tafi. Amma wannan duk in dai kana fitsari a wajen, duk wankan da kake yi To tunda ba a yawan flush, ba a yawan wanka, ai wanka ba sau ɗaya ake ko sau biyu. Amma shi fitsari da kashi ana yi kullum, ana zuba ruwa yana tafiya, sai ga ya wanke shi ba ajin zarninsa. Amma wancan sai ka isko kullum wurin yana zarni, a hankali a hankali yana yana sakalewa har ya zama yana da zarni, ba daɗi. Mutum ya zo ya zai wanka ya zarni na tashi, babu daɗi. So mafi kyau dai a daina, tunda har ga malamai sun ce yana sa ciwon mantuwa, to bai kamata ba mu sanya kanmu a cikin irin wannan. Allah ya tsare mu. Da fatan an tashi lafiya, ya ibada? Alhamdulillah. Da Allah tambaya nake malam, ko zan iya shan maganin tsayar da haila ba a fara azumi da ni ba? Na sha uku kuma yanzu ya dawo. Malam, dama nakan yi haila sau biyu a watan kowane wata, musamman irin lokacin zafi. To malamai sun yi maganganu a kai. Ita dai haila ibada ce. In kin tsaya akan ibada, ki sani cewa duk lokacin sallah za a baki cikakkiyar ladar sallah tunda haila ta hana ki. Haka kuma duk wata lada da ake ba ma azumi za a baki, sannan kuma za ki zo ki ranka ki samu cikon azuminki. To amma in har kin matsu kina so ki yi, fatawan kawai da malamai suka bayar na ayi allura ko a sha magani haila ta tsaya shine na dawaful ifada, cewa tunda shi ba yadda za a yi ka iya yin sa in ba Makka ba, kuma gashi jirgi zai dawo ka baro Makka ba ka yi shi ba, kuma in ba ka yi shi hajji bai yi ba ko umara ba ta yi ba. To ana aka ce za a iya shan magani a tsayar da ita don a samu a yi dawaful ifada wanda ya zama dole. Amma in ba shi ba, in dawafi ne na wada'i, in mace tana haila an ɗauke mata, ba sai ta yi ba. To amma dawaful ibada tunda shi rukuni ne, ba yadda kika iya, dole sai kin yi shi. Shi yasa aka ba da fatan za a yi shan magani. Shi ma kuma suka ce sai idan an je kin tabbatar cewa maganin nan likita ya tabbatar ba zai cutar da ke ba, don side effects ɗin zai iya zama kuma wani fitina kuma nan gaba. Ko dai ya kasance in kika sha jini ya dinga zuwa, ya daina tsayawa, ya daina tsayawa, ya dinga zuwa kullum, ko kuma in kika sha ya ja miki ko sirirantaka ki bi ki rame, ko kuma ya sa ki kiba ko abin da ya kama da shi. So yana dai da side effects, sai in ma likita ya tabbatar. Kuma waɗannan mafiya akan je a auna jininki a san irin maganin da ya dace a baki. So in wannan ne, a tunanina babu laifi, amma mafi kyau ki tsaya ki ibadar da Allah ya ɗora maki na wannan haila, domin ibada ce. Illa shi sallah ce kawai da karatun Qur'ani ba za ki yi ba. Karatun Qur'ani ma saɓani na malamai, amma sauran azkar, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billahi, da su subhanallah walhamdulillah, duk kina yin azkar din. Ki je ki zauna ma haraban masallaci ki yi duka, ko ki tashi da dare ki yi, kuma addu'ar da kika yi za a karɓa. Kaga yanzu kenan abin da kawai kika rasa shine wannan sallar, sai kuma karatun Qur'ani in an ɗauki ra'ayin da wanda ba su suka ce ba a karatun Qur'ani a da haila. So ni shawara ta, in zaki ibadan da shi yafi, amma in kin ɗauka zaki sha magani ba zai cutar da ke ba don ki samu ki yi wannan goman ƙarshe, to sai ki je ki yi. Wannan ta ce, da Allah ina son ƙarin bayani game da yadda ake zama idan ana bin liman sallah. Ina nufin ga wanda suke gajiyayyu ko marasa lafiya. Shin za a zamna ne kamar ana zaman tahiya, ko za a zauna ne kamar za a yi zaman cin abinci, ko za a yi zaman tamata ne ko menene? Ina son ƙarin bayani. Zama da ya zo a hadisi shine zaman tarabbu'i, a lankwashe kafafuwa a naɗe su kamar yadda ke ce na zaman cin abinci dai, shi ya zo a cikin hadisi. To amma kuma wani ba zai iya haka ba, ta yi kafan ne ba za su iya ba. So la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Gwargwadon yadda mutum ya ji zai iya sai ya yi. In zaman tahiyan za ka yi, don dama dai su aka ka yi nune da kanka, in ka ji za ka je su ji za ka iya ka yi, in ba ka iya kai kuma ka yi da kai ɗin. Ruku'un ka ya kasance sama, sujudan ka ya zama ƙasa ƙasa da sujudan ka. Akwai wanda za ka cewa hatta zaman ba za su iya ba, sai dai akan kujera. Shi yasa za ka a Saudiya za ka saboda tsufa waɗansu da rashin lafiya, kujeru ne ga sunan. Akwai wuraren da ma a sahun farko ma duk da na biyu an yi kujeru permanent a wajen. Wasu ma tebur aka yi yadda kasan stadium ko yadda kasan an zo abin nan, an irin dogon tebur ɗin nan. To irin wannan duka yana son ya nuna ma cewa addinin Musulunci is flexible, yana tafiya da yanayi ne. So gwargwadon yadda ka ji za ka iya sai ka yi. Cewar ba za ka zauna wani yanayi ma, to akwai yanayin da in ba ka zauna ba za ka iya sallar ba ai. Yanzu wani ka ce ya lankwashe kafa haka nan ba zai iya ba, ko da da lafiyarsa, ballanta barar lafiya. To wani kuma kafar ce ma ta karye, to ka ce kuma ya lankwasa ta?
So inda yanzu wanda kafansa ta kare, me ya kamata ya yi? Sai ya duba ya ga ya zama zai masa, kila akan kujera zai yi, sai ya yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ta ce tambayan da aka yi jiya akan sahun mata, ina so ka ƙara bayani akan maza suna yi a cikin masallaci, su kuma mata a wajen masallacin. To sahun farko na wajen shi ya fi ko daga baya za a fara sahun? Kuma ina so in na zo na ga sun yi sahu farko bai cika ba, sai na je baya na yi nawa sahun, yaya? Ya kamata ya yi limamai su ya kamata su tabbatar da sun sa masu aranjin sahu na mata, ko da daga cikin matan ne ko kuma in za a sa wani wakili ne. Dan Annabi sallallahu alaihi yakan aika Bilal a matsayin wakilinsa a cikin mata, ko Anas ibn Malikin ya yi da sako zuwa gare su. So irin wannan tun da waje ne, yanzu katanga ta shiga tsakaninku. Dama abun da yasa aka ce shine mafi sharri saboda kusancinsa da maza. Idan yana nesa da maza, kusan malamai suna ganin wannan abun ya kau, cewa duk sahun iri ɗaya ne. Amma idan ya kasance kusa kusa da maza, to wanda yake kusa maza shine mafi sharri, wanda yake nesa shine mafi alkhairi. So abun da ya kamata ki ga limamin ku da yake ba da sallah, shi ya kamata ya maki wannan arrangement, sai ki kai wannan koke zuwa gare shi, sai ya san yadda za a yi. Amma kuma a ƙa'ida bai kamata sahu bai cika ba a ƙirƙiro wani. Dole ne sai sahu ya cika ake ƙirƙira wani. Menene bambancin annabi da manzo? Kuma kowane annabi zai zama, ina ji baki na muka yi wannan bayanin. Annabi manzo shine wanda aka bai sabuwar shari'a, aka ba shi sabon littafi. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin littafinsa. Aka ba shi sabuwar shari'a shine manzo. Annabi kuma shine wanda ya yi amfani da shari'ar wani manzon. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi manzo ba. So annabi ya yi amfani da shari'ar wani manzon, ya tarar da littafin wani kuma ya ci gaba da amfani da shi, yana iya da saƙo, yana karantar da al'umma. Fallahu a'la wa alam. Amma akwai malaman da suke gani ai duk wanda ya iza saƙo sunansa manzo. Eh, tunda ai ar-rasul dan aiki ake nufi, to kai kuma aiken kuma kake idarwa. Suka ce a'a, in haka ne da kowane malami zai zama manzo kenan. So waccan dai fassara ita ce mafi kyau. Allah ya samu dace. A ta ce malam, mijina ya kasance kullum sai ya yi wanka da asuba kuma bai kusance ni ba. Ina tunani yana biya ma kansa buƙata da kansa, wato istimna'i. To a bani shawara. To yanzu dai mai ɗaki shi yasa inda yake masa ruwa, sai ke gadinsa. In kin gadinsa kin tabbata haka ɗin ne, to sai ki tambaye shi, don Allah menene ya sa ki a cikin wannan halin? Kila akwai abun da kike yi wanda shi kila yasa yake faɗa wancan halin. In akwai sai ki gyara. Ya a ce gani kwance ina tare da kai kuma ka je kana istimna'i, masturbation. Me ya kai ka masturbation gani kusa da kai? Menene dalili? Gaya mun. In akwai wani abu da kake so in yi gyara akan sai in yi gyara, to sai a gyara. In kuma babu, jarrabawa ce kuma, to sai a yi ta addu'a Allah ya shirya da shi. Don ana cikin masifa ba karama ba. A waye gari a ce ga ka ga matarka kuma a ce kuma kana istimna, masturbation, kuma wannan bai kyautu ba. Eh, Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu baki ɗaya. Ce ta ce yana da mijina yana da hali gwargwado, ya yi ma yara kayan sallah, ni ma na sayi musu, to ba ni da kuɗin ɗinki, na ce ya taimaka ya bani, ya ce sai dai na yi haƙuri. To mala, idan na ɗauka bai sani ba, ina da laifi wajen Allah? Yana da rufin asiri. Bai kamata ki ɗauka ba, ki ƙyale shi. In ke kina da halin da ke ki ɗin ki yi, Allah zai ƙara maki buɗe. Wani lokaci alkhairin da kake ke sa ana buɗe mata ƙofan, in ka daina sai a toshe ta. Baki sani ba, kila dalilin abin da kike yi ne Allah ke buɗe ƙofofin da kike samu ɗin. Idan kuma kika ce ba za ki yi ba, sai Allah ya toshe a yi duka babu. So yana da kyau sai a yi haƙuri. In har bai biya ba, kina da hali ki biya. In kun baki da hali, sai ki sake roƙonsa ya taimaka a biya ɗin. Na ina barin addu'a, ana bi na bashin kusan 20,000 shekara 2 kenan, har yanzu ban samu damar biya ba. A kika yi ɗinkin sallah kuma? A me kai ɗinkin sallah ana bin ka bashi? Wallahi bashi ya fi ɗinkin sallah, biyan bashi ya fi ɗinkin sallah muhimmanci. Ɗinkin sallah in baka yi ba ce aka yi akwai laifi ne, tunda akwai wasu na sakawa. Ƙara ma yara kin ce kila sun shiga damuwa, ko su ɗin ma ba dole ba ne. Amma da in dai har za ki ɗinkin sallah da zai ci, tunda yanzu ɗinkin sallah da alal aƙalla ci 10,000.
Ko ba haka ba? To me yasa ba za ki rage bashin ba? Ki bar ɗinkin me? Ɗinkin shirme? So wannan ba addu'a kika nema ba, je ki sai da ɗinkin sallah nan ki biya bashi, ki biya kuɗin mutane. Haka wata mata wai ta zo a Makka, wai wani abu ga haƙori Makka ta saya, ba ta yi hadaya ba. Ki je ki sai da haƙori Makka mana. Me kai ki sa haƙori Makka ba ka yi hadaya? Hadayan da haƙori wanne ke da muhimmanci? So sai ka duba fal ahammu mana. Gashi kin gaya mana kin yi ɗinkin sallah da na yara, to kuma wai ana bin ki bashi kin kasa biya, kuma shi mai gidan kuma yayi nashi. A'a, fi sabilillah, ina za mu sa kanmu? Yayi maki, ke kin yi, sannan kuma duka kuma ki kasa biyan bashi, wannan ba magana bace. So addu'a mu shine ki sayar da kayan nan ki biya bashi. In kuma kika kuskura kika mutu da wannan kayan, bai da amfani gare ki wallahi, dan bai hana daure ki da sarkan wuta cikin kabari sai an biya bashin nan. Ƙara ki biya ki huta. Allah ya tsare mu da bashi, Allah ya baki ikon biya. Ƙawata ce ta sha azumi first week, to sai take shan pills, watan ƙwayoyi, don kar ta sake shan azumi a ƙarshe. Yanzu kuma tana ganin spotting brown in color, shine ta ce in tambaya mata, kuma lokacin period ɗinta bai ƙarasa ba. A wannan brownish color ba a ƙirga shi a cikin haila, musamman tunda har ta sha magani ne, sai a ɗauke shi a matsayin istihada, jinin ciwo kenan. Macen da ba ta sallah za ta iya yin sujuda don ta yi addu'a ko sai dai ta ɗaga hannu? Sai dai ta ɗaga hannu. Sujuda ibada ce da take buƙatar tsarki, musamman in ma ba tsarki ƙarami na alwala, to a samu babban. Amma sujuda kusanci ne zuwa ga Ubangiji, za ka je fadar Ubangiji. Kamar yanzu a ce kaga ai janaba, me yasa ake kiranta janaba? Li'anna tajannabal insan min al-ibada, ta nisantar da mutum ga ibada. To sai kuma ka zo da wannan kazantar kuma ka je kusa da Allah. Kamar ka je kana wari ne, an gayyace ka gidan shugaban kasa, kana wari, kana karni, kana wane ne, kaya duk ga sunan baki, ai ba za ka sake ba, shi ma ba zai ji daɗi ba. So yana da kyau mu girmama sujuda, ita daban, amma addu'a ba a ce dole sai cikin sujuda ba. Allah ya san yanayinki, ta yake addu'ar ma a karɓa fiye da wanda ya sujuda. So ki tsaya bakin abin da Allah ya kaddara maki din, insha Allah za a karɓi addu'arki. Malam ta ce Allah ya saka da alkhairi, mutum na iya zuwa masallaci tahajjud don samun ladan sallah yana cikin halin al'ada, ko gida ya fi mashi? E, idan akwai secured environment, wuri mai abin a masallaci inda zaki zauna a waje, kuma babu insecurity, ba komai, ba sanyi, ba sauro, ba abin da zai dame ki, zuwa masallacin yana da amfani don halartar mala'iku a wajen. Amma idan har babu security, ko kuma babu inda zaki zauna a waje, ko kuma a'a zaki zauna sanyi ya dame ki ko sauro, ki iya ɗauko rashin lafiya, sai ki tsaya gida, sai ki zauna, kina ma iya alwala, sai ki zauna. Alwalan ba ta sallah ba ce kawai, alwala ce wadda take ta neman kariya daga shaidan, duk da yake shaidanu na ɗaure a yanzu. Amma in kika yi, sai ki zauna ki yi duk azkar zaki, ki yi addu'o'in da zaki, insha Allah Allah zai sa a dace. Sai wadda ta rawato wasiƙa jiya cewa da Allah tana roƙona kuɗin da jama'atu da masu zuwa tafsir ke tara man, da Allah ya dan taimake da wani abu. To ina son in ƙara maimaita muku, kuɗin nan ban san ya ake da su ba. Ba ni ake tarawa ba, ana tarawa ne don zuwa asibitoci da prison da kuma gidan marayu. In kina so sai ki samu jama'atu da'awa, sai ki masu bayani, su in suna da hali su taimaka maki. Amma ni wannan kuɗi ban ma san ina ya yake shiga ba, ya yake fita. Amma na san abin da ake da shi: ana zuwa asibitoci, ana zuwa gidan marayu, ana zuwa prison, ana kai ziyara ƙauyuka a taimakawa marasa shi. Kuma nan duk lada muke taruwa a kanta. Kai ki taɓa tsammani wannan tafsir ko ana yin shi ne don kuɗi. Allah ya sani ba don kuɗi ake ba, Allah kuma shi yake biya fiye da yadda kuke tsammani. Fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. A zan.